شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, yammacin 3 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1444, wanda ya daidai da 25 ga watan uku shekarar miladiya ta 2023. Wannan shine darasi na 357 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan makaranta, wannan masallaci na Darul Hadith Salafiya, makaranta da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi saninsa da Albani Zaria, ya assasa ta don kira zuwa ga Alƙur'ani da Sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa, ya gafarta wa dukkan malaman sunna, malaman musulunci, ya gafarta wa iyayenmu, ya ji kan malamanmu, ya yi mana gamdakatar da dacewa duniya da lahira. A jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 3 a cikin Suratul Ma'ida. Mun tattauna hukunce-hukunce da masail na fiƙihu da wannan aya take ɗauke da su game da al'amuran da aka haramta, wanda Allah Maɗaukakin sarki yake karanta wa musulmi don su nisanta. A yau za mu tashi aya ta 4, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: yas'alunaka ma za uhilla lahum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يسألونك ماذا أحل لهم، قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله، فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله، إن الله سريع الحساب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, yas'alunaka ma za uhilla lahum, qul uhilla lakum at-tayyibat wama 'allamtum min al-jawarihi mukallibin tu'allimunahunna mimma 'allamakum Allah, fakulu mimma amsakna 'alaykum واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. يسألونك ماذا أحل لهم، suna tambayar ka game da menene aka halatta musu, wato sahabbanka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suna tambayar ka. Shine ma'anar yas'alunaka. Wannan khitab din da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ake, suna tambayar ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Suwa yake tambayar ka? Su ne sahabbanka. Wato wannan wakilin suna yana komawa zuwa ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Suna tambayar ka ma za uhilla lahum, me aka halatta musu, me aka halatta musu su ci. Ma'ana waccan aya da ta gabata ta zo ne don ta ambaci abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta.
Don haka sai ayar ta lissafa wasu ƙididdigaggun al'amura da abubuwan da shari'a da Allah da kansa ya haramta wa mutane. An faɗi ababe kamar haka: na farko, mushe da jini, da dabbar da aka yanka ba da sunan Allah ba, da dabbar da ta shaƙe kanta, da wacce ta faɗo, da wacce wata ta soke ta, da dabbar da wato karnuka ko dabbobi na farauta suka farmake ta ba a riske su da sauran rai ba an yanka. Waɗannan dabbobi dukkansu sun haramta a ci. Wato kun ga kenan abaiban da aka haramta ƙididdigaggu ne, iyakantattu ne. To a nan sai sahabbai suka riƙa tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suna tambayar ka ma za uhilla lahum, me aka halatta musu, me aka halatta musu. Mu lura da waɗannan lafuzza guda biyu, ɗaya a wannan aya, ɗaya a ayar da ta gabata. A nan suka ce ma za uhilla lahum, me aka halatta musu. A ayar baya hurrimat alaikum, an haramta a kanku. To ƙa'ida game da halattawa ko haramtawa, wannan aiki ne, wannan iko ne na Allah Maɗaukakin sarki. Babu wanda ya isa ya halatta abu sai Allah, ba wanda ya isa ya haramta sai Allah. Sahabbanka suna tambayar ka game da me aka halatta musu. Allah sai ce kul, ce da su ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, uhilla lakum at-tayyibatu, an halatta muku at-tayyibat, wato duk wani abu mai tsarki wanda yake da tsafta, abin da yake halal ne. Malamai suka ce at-tayyibat din su ne al-halalu, ma'ana duk wani abu da yake halal ne to an halatta muku kwa iya ci. Sai ba a faɗi da me da me da me aka halatta ba, saboda asali game da abeban da suke halal, asali game da su shine wato abubuwan da suke al'ashiya, asali game da duk abin da mutane ke ci halal ne, sai abin da shari'a ta ce banda kaza, banda kaza, banda kaza. To yanzu in an ce ka lissafa halal, kaga ba za ka iya ba. Lissafa mana halal, wataƙila za ka yi ta yi, za ka yi ta yi, amma abubuwan da suke haramtattu a musulunci ƙididdigaggu ne, sauran fa duka halal ne. Uhilla lakum at-tayyibat. Malamai suka ce at-tayyibat din shine ma taba min al-ma'kali, duk abin da yake mai daɗi ne na abinci shine abin da yake halal, to Allah Maɗaukakin sarki ya halatta muku. Don haka malamai suka ce duk abin da yake halal ne, wato duk abin da yake at-tayyibat halal ne, yana shiga cikin at-tayyibat. Don haka tun daga kan ƙwaya ta hatsi da mutane suke nomawa, duk wata ƙwaya halal ce, ma'ana ƙwayar hatsi, duk wata ƙwayar hatsi halal ce. Haka nan duk wani ɗan itace asima, haka nan dukkan dabbobi waɗanda suke na dawa da dabbobi na cikin gari, da dabbobin da suke kan tsandaurin ƙasa da waɗanda suke cikin teku, duka waɗannan halal ne in banda waɗanda shari'a ta togace ta ce banda kaza, banda kaza, banda kaza. Ma'ana asali game da dukkan nau'i na abinci halal ne, asali game da dukkan dabbobi halal ne, in banda waɗanda shari'a ta togace ta ce waɗancan da kaza da kaza da kaza bai halatta a ci ba. Yas'alunaka ma za uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat, kace da su an halatta muku at-tayyibat, ma'ana duk wani abu mai daɗi, duk wani abu wanda yake mai tsarki, duk wani abu wanda yake na halal, wanda babu cutarwa a cikinsa, cutarwa game da jiki, in an ci ba zai cutar da jiki ba, ba zai cutar da ƙwaƙwalwa ba, sannan babu cutarwa game da addini a cikinsa. Ma'ana duk abin da yake babu ad-dararu Fihi bil badani wad dini wal aqli, to wannan abin halal ne. Ma'ana idan ka ci ba zai cutar da jikinka ba, ba zai raba ka da hankalinka ba, to wannan abu ya halatta ka ci, shari'a ta halatta maka. Wato sai ya zama wannan ayar gaba ce da take nuni akan haramcin duk wani abu da yake cutarwa. Wato mafhumin ayar na nuni akan haramcin alkhaba'ith, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi a cikin Suratul A'raf. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana daga cikin siffofi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah Maɗaukakin sarki ya ce allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat, kuma yana halatta musu at-tayyibat, wa yuharrimu 'alaihim al-khaba'ith, kuma yana haramta musu al-khaba'ith, duk wani abu mai cutarwa, duk wani abu da yake ƙazanta. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo don ya haramta wannan abin da haramtawar Allah, sannan yana halatta musu duk wani abu da yake da daɗi kuma wanda yake da tsarki, wanda yake halal ne a addini, wanda yake halal ne a shari'a. Qul uhilla lakum at-tayyibat, kace da su an halatta muku at-tayyibat, wa ma 'allamtum min al-jawarihi, sannan an halatta muku dabbobi na farauta, dabbobin da dabbobinku na farauta suka farauto suka kama muku, waɗannan dabbobi an halatta muku. Ma'ana dabbobin da kuke farauta da shi, to duk dabbar da ta bi ta kama, to wannan dabbar halal ce, Allah ya halatta muku. Shine wa ma 'allamtum, da dukkan dabbar da kuka karantar, kuka ladabtar da ita, kuka horar da ita, minal jawarihi, na dabbobin da ake farauta da su. Ma'ana dukkan dabbar da ake farauta da ita sai aka horar da ita, aka yi training ɗinta, aka ilmantar da ita dabaru na farauta. To duk dabbar da ta kama, to wannan dabbar halal ne a gare ku, an halatta muku. Shine wa ma 'allamtum min al-jawarih. Malamai suka ce al-jawarih jam'i ne na al-jariha. Al-jariha suka ce al-jariha shine al-kalbu dari, ma'ana kare ko jinsin kare waɗanda suke farauta. Dukkan kare ko duk wata dabba wacce take jinsin kare, kamar kura ko damusa ko zaki ko dila ko kyarkeci, ko kuma nau'i na tsuntsaye kamar hankaka. To dukkan waɗannan dabbobi da kuka horar da su, kuka ilmantar da su, to dukkan dabbobin da suka tafi suka kamo muku wurin farauta, to dabbobin ya halatta ku ci. Ina fata mun fahimta. Don haka aljawarih suka ce alkilabu ad-dawari, wato karnuka ko dabbobin da suke jinsin karnuka waɗanda ake farauta da su, suke farautar dabbobi. Wal fuhud, da zakuna, wasuqur, da wato asalin hankaka, wa ashbahiha, da ma duk wata dabba da za a horar da ita, ai training ɗinta, a bata horo na musamman da dabarun yadda ake yin farauta. To matuƙar an horar da ita, an ilmantar da ita, to duk dabbar da ta kama ya halatta, an halatta muku. Wa ma 'allamtum min al-jawarih, ma'ana sai ya zama afafi ne akan abin da ya gabata ko? Kul uhilla lakum at-tayyibatu, an halatta muku halal da duk wani abu wanda yake da tsarki, wanda babu kazanta a cikinsa. Wa ma 'allamtum min al-jawarih, Sannan an halatta muku dukkan dabbobin farauta waɗanda kuka ilmantar da su, waɗanda kuka horar da su, waɗanda kuka wato ba su training. Mukallibina, kuna masu horar da su game da dabaru na farauta, kuna masu ladabtar da su game da salo da yadda ake bi a bi dabbar farauta a kama ta. To dukkan dabbar da kuka horar, idan ta bi dabbar farauta ta kama, to dabbar da suka farauto an halatta muku, ya halatta kuna iya ci. Don haka malamai suka ce mukallibina ɗin ay mu'addibina wa mu'awwidina laha ala saidi, mana dabbobin da kuke horar da su, wato sai ya zama mukallibina ɗin hal ne na su, wato masu horar da waɗannan dabbobi, a horar da kare, a ilmantar da shi, a ba shi ilimi na musamman game da ya ake farauta. Ko kuma za ka ga wasu ƙasashe sukan horar da zakuna, zaki da ka sani sai a tarbiyyar shi, sai a horar da shi, ko a horar da damusa tun tana ƙarama a tarbiyyance ta, ta saba da mai ita. Don haka sai ya zan ana iya ba ta umarni ta karɓa, ana iya zaburar da ita ta bi dabbar farauta ta zabura ta bi ta, ana iya tsawata mata ta tsawatu. Sannan in ta kama dabbar farauta ba ta ci don an horar da ita. Za ka ga a wannan zamani kam wannan aya da Allah Maɗaukakin sarki yake bayyana halaccin cin dabbar farauta wacce dabbobin da kuka horar suka farauto muku, za ka ga a wannan zamanin abin a bayyane yake. Yanzu akwai karnuka waɗanda suke ana horar da su, sun saba da masu shi, wasu ma har akan sa musu sunaye, a sanya wa kare suna da an kira shi sai ka ga ya zo. In aka ce kwanta sai ya kwanta, tashi sai ya tashi, tafi sai ya tafi. In aka zabure shi akan ya bi dabbar farauta sai ka ga ya zabura ya bi ta. Idan aka tsawatar mishi sai ka ga ya tsawatu, in aka ladabtar da shi sai ka ga ya ladabtu. Waɗannan na daga cikin sharuɗan da malamai suka ce su ne ake lura da su game da dabbar ko kare ko kuma duk wata dabba da ake amfani da ita gurin farauta. Wani sharaɗi, wani yanayi ake lura da shi a gane wannan dabbar an horar da ita ko ba a horar da ita ba? Malamai suka ce in aka kira sunanta ta amsa, idan aka zabure ta aka tuna mata aka haɗa ta da dabbar farauta za ta iya binta ta kama ta, in aka tsawata mata za ta tsawatu. To malamai suka ce wannan na daga cikin abin da ke tabbatar da wannan dabbar to ta zama daga cikin dabbobi na farauta. Don haka wannan gaba da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma allamtum minal jawarihi, kuma an halatta muku dabbobi, an halatta muku cin dabbobi waɗanda dabbobin da kuka horar na farauta suka farauto muku suka kama muku. Malamai sun kalli lafazin aljawarih, mafi yawancin malamai suka tafi akan duk wata dabba da ake iya yin farauta da ita to ta shiga cikin aljawarih. Lafazin bai takaita akan kare kaɗai ba, tare da an samu wasu malamai sun tafi akan kaɗai kare ne ya halatta a yi farauta da shi. Amma mafi yawancin malamai, wato jumhurin malamai tun daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da dukkan malaman da suka biyo baya sai 'yan kaɗan sun tafi akan lafazin aljawari, kare zai shiga, zaki zai shiga, damusa za ta shiga. Idan ana iya ladabtar da kura a yi farauta da ita za ta shiga. Idan ana iya ladabtar da asukur ko duk wani nau'i na tsuntsu wanda ake iya yin farauta da shi, wanda yake iya farauta da mikhlab, wato waɗannan ƙamborai na hannaye nashi kamar hankaka ko shaho, za ka ga mafi yawancin mafarauta Suna amfani da su gurin yin farauta. To duka waɗannan dabbobi in ka tara su, to suna shiga ƙarƙashin lafazin aljawarih. Kun fahimta jama'a? Don haka malamai suka ce an halatta muku dabbobi na farauta waɗanda kuka yi amfani da aljawarih, waɗanda kuka horar suka farauto muku suka kamo muku. Asali ya tabbata a cikin littafin Ibn Jarir al-Tabari, Allah ya gafarta masa, daga tabi'i Aliyu ibn Abi Talha, daga sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, ya ce wannan aya Allah ya ce wa ma allamtum min aljawarih, ya ce wa hiyal kilabul mu'allama, su ne dabbobi na farauta, karnuka da zakuna da damusa da waɗannan dabbobi waɗanda aka horar aka ilmantar da su. Walbazi, haka nan hankaka. Ya ce wa kullu tayrin, haka nan duk wani tsuntsu, yu'allamu lis-sayd, wanda ake horar da shi, a sanar da shi, a ilmantar da shi game da dabaru na farauta, ya halatta ana iya wato cin abin da ya kamo matuƙar an horar da shi. To sannan da ya ce mukallibina, lafazin mukallibina malamai suka ce bai taƙaita ga karnuka kaɗai ba. Asali ma'anar mukallibina ɗin shine ku da Allah ya bai wa ilimi kuna tarbiyyar waɗannan dabbobi, wato kuna ladabtar da su, kuna horar da su, kuna ba su dabaru na farauta. To duka waɗannan dabbobi abin da suka farauto ya halatta ku ci. Shine ma'anar wa ma allamtum min aljawarihi mukallibina. Ma'anar ayar a taƙaice, ma'anarta Allah ya ce wa ma allamtum min aljawarihi ay wa ahalla lakum, Allah ya halatta muku Saidu ma allamtum, Allah ya halatta muku farautar dabbar da kuka horar. Ma'ana idan ta je ta farauto dabba, to ya halatta ku karɓa ku ci. Za mu zo mu ji ko da wannan dabbar da suka farauto ta mutu, ko da ba ku samu kun yanka ba ta mutu a hannunsu, matuƙar ba su ci ba, to ya halatta ku ci, an halatta muku. Ai wa ahalla lakum Saidu ma allamtum, Allah ya halatta muku farautar dabbar da kuka ilmantar kuka horar da ita. Ma sadathul mudarrabat, ana dukkan abubuwan da kuka horar in suka yi muku farauta, tun daga kan karnuka da dabbobi waɗanda suke da fiƙa da waɗanda suke da ƙamborai, wato makhalid, wato farata da suke farauta da su, duk abin da suka farauto muku ya halatta ku ci. Tu'allimunahunna, kuna ilmantar da su, mimma allamakumullah, daga abin da Allah ya sanar da ku na ilimi. Kuna tarbiyyar su, kuna horar da su me Allah ya sanar da ku na ilimi game da dabaru na farauta. Kaga wannan ayar in ka lura da kyau da ma'anarta, to ma'anarta tana magana ne da musulmi gaba ɗai, a keɓance kuma tana magana game da waɗanda suka ɗauki sana'ar farauta a matsayin sana'a. Na'am, farauta sana'a ce, kuma akwai dabaru da hanyoyi da ake bi ana yin farauta. To waɗannan dabaru da ilimi na farauta da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da ku, to sai kuka ɗauki waɗannan dabbobi kuka horar da su, kuka koyar da su, kuka ilmantar da su daga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da ku, to babu laifi in sun farauto ku karɓa ku ci, ya halatta. Kun dai ji malamai suna kallon abin da ake ɗauka a matsayin at-ta'lim, ma'ana menene da wani sharaɗi ne ake iya kallon wannan dabbar an horar da ita. Malamai suka ce yushtaratu an takuna mu'allamatan bima yu'addu fil urfi ta'liman, shine duk abin da mutane suka ɗauka a gurinsu wannan horo ne, idan har aka baiwa waɗannan dabbobi irin wannan horon, to waɗannan dabbobi ya halatta su yi farauta ku karɓa ku ci. Malamai suka ce bi an yastarsila idza ursila Wa yanzajira idan zujira wa idza amsaka lam ya'kul. Idan aka zaburar da shi, aka tuna mishi dabbar farauta, aka kira sunan shi, aka tsawata mishi, yana karɓar umarni da hani. To wannan na tabbatar da cewa wannan dabba ta farauta to ta samu ilimi, ya halatta in ta kamo dabba a ci. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga abin da suka kama muku. Duk abin da waɗannan dabbobi suka kamo muku ya halatta ku ci. Wadhkuru smallahi alaihi, amma idan kun tashi sakin su sai ku faɗi sunan Allah, ku ce bismillah. Wadhkuru smallahi alaihi, sai ku faɗi sunan Allah idan kuka tashi sakin su. Ma'ana sa'ad da za ka saki dabbar da ka horar don ta farauto maka wani naman daji, to sa'ad da za ka sake ta sai ka ce bismillahi, wato ka faɗi sunan Allah. Kaga wannan ladabi ne ga waɗanda suka ɗauki farauta a matsayin sana'a. Madadin a zaburi kare da ashar, mafi yawanci za ka ji da ashar ake zaburan kare, kai ɗan kaza kaza yi a tuna mashi dabba. A to nan sai Allah ya ce ku ci daga abin da suka kama muku, amma in kun tashi sakin su ku faɗi sunan Allah. Wadhkuru smallahi alaihi. Mafi yawancin malamai suka tafi akan cewa abin da ake nufi da umarni da faɗin sunan Allah a lokacin sakin dabba, ana nufin ka faɗi sunan Allah ka ce bismillahi. Haka al-Imam al-Bukhari ya ruwaici asari daga sahabi Abdullahi dan Abbas ta hanyar almajirinsa Ali ibn Abi Talha. Bukhari ya ruwaici hadithin a littafinsa as-Sahih a ƙarƙashin Kitabul At'ima, babu tasmiyati ala ta'ami wal akli, a ƙarƙashin babin da ke ladabtar da musulmi idan musulmi zai ci abinci ko zai sha abin sha, lallai ya yi bismillah kuma ya ci da hannun dama. Daga sahabi Aliyu dan Abi Talha, kamar yadda tabi'i Aliyu dan Abi Talha daga Ibnu Abbas game da faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga abin da dabbobin suka kamo muku, suka farauto muku, wadhkuru smallahi alai, ku faɗi sunan Allah a kai. Ibnu Abbas ya ce idza arsalta ja ko idza arsalta jarahaka, idan ka tura karanka ko dabbarka ta farauta, faqul bismillah, ka ce bismillah. Wa in nasita fala haraja, in kuma ka saki dabbar da mantuwa to babu laifi. Ana in baka faɗi sunan Allah ba da mantuwa ba da gangan ba, to babu laifi. Dabbar da wannan karan ko dabbar ka ta farauta ta kamo maka ya halatta ka iya ci. Wannan shine abin da mafi yawancin malamai suka tafi akai. Wasu malamai suka ce fakulu mimma amsakna alaikum wadhkuru smallahi alaihi, ku ci daga abin da waɗannan dabbobi suka kamo muku, amma ku faɗi sunan Allah game da wannan dabba ko a kanta. Suka ce inda zabahi, a sa'ad da aka zo yanka ta. Ma'ana idan dabbar ka ta farauta ta farauto maka dabba, to sai ka riski dabbar da rai, to ka yanka ta. A lokacin yanka ta ka faɗi sunan Allah. Ma'ana wadhkuru smallahi alaihi din, sai suka ce a lokacin yanka ne. Wasu malamai suka ce a wadhkuru smallahi alaihi a lokacin ci ne, ma'ana a sa'ad da ka kama dabbar aka yanka aka gyara aka dafa, to in za ka ci ka ce bismillahi. Kaga waɗannan ya zama ihtimalat guda uku kenan. Lokacin sakin dabbar farauta, wasu malamai suka ce wadhkuru smallahi alaihi. Wasu suka ce a'a, dabbar da aka farauto maka in ka riske ta da rai to ka yanka ta, a lokacin yanka ta ka faɗi sunan Allah. Kaga ihtimali na biyu. Ihtimali na uku suka ce a sa'ad da ka zo ci kada ka manta ka faɗi sunan Allah. Wannan yayi daidai da hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Umaru ibn Abi Talha, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shigo gida sai ya tadda shi yana cin abinci da hannun hagu. Annabi sai ya ce da shi, ya gulamu sammillaha wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Ya kai yaro, ka faɗi sunan Allah, ka ce bismillah, sannan ka ci da hannunka na dama, sannan ka ci gabanka, kada ka ci ko'ina. Yanzu wannan hadisi yana tabbatar da wadhkuru smallahi alaihi inda al'akal. An fahimta? To wannan ihtimal din da al-ihtimal al-awwal, wato ma'ana ta farko da ma'ana ta biyu da ma'ana ta uku, a zahiri ai ba karo suke da juna ba. Malamai suka ce a ka'idar tafsirin Alqur'ani sai a fassara ayar a kansu duka. Don haka sai a ce fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga abin da waɗannan dabbobi suka farauto muku, suka kama muku. Wadhkuru smallahi alaihi, in za ka saki dabbar ka ce bismillah, haka in ta kamo za ka yanka ka ce bismillah, haka in ka dafa za ka ci ka ce bismillah. Kaga ihtimal ɗin guda uku, haka ya kamata ka fassara ayar da su. Ina fata mun fahimta. Wadhkuru smallahi alaihi, Allah madaukakin sarki ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha sari'ul hisab, lallai Allah mai gaggawan hisabi ne, duk abin da kuka aikata zai muku hisabi daidai da ayyukan da kuka yi. Wannan ayar asali ne game da hukunce-hukunce da suke da alaƙa da farauta. Don haka farauta na da hukunce-hukunce a musulunci. Hadisi mafi girma da ya tattaro hukunce-hukuncen farauta shine hadisin Bukhari da Muslim. Hakanan wannan hadisi al-Imamu Abu Dawud da Imamu Ahmad sun fitar da shi daga sahabi Adiyu dan Hatim. Don haka na daga cikin abin da ke ƙara fitowa da ma'anar wannan aya shine wannan hadisi wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaice shi daga Adiyu dan Hatim. Sahabi Adiyu ya ce, qultu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya manzon Allah, inni ursilul kilab al-muallama, ya ce nakan saki dabbobi na waɗanda na horar da su, karnukan da na horar ko duk wata dabba da na horar ta farauta, nakan sake ta, na sake ta ga dabbar farauta, wa azkuru ismallah, sai na ambaci sunan Allah, na ce bismillah. Ma'ana ina hukuncin dabbar da wannan dabba ta farauta ta wata kama? Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, idza arsalta kalbaka almuallam wa dhakarta ismallahi fakul ma amsaka alayka. Annabi ya ce idza arsalta kalbaka almuallam, idan ka saki dabbar ka ta farauta, ma'ana ka cunawa wata dabba dabbar ka ta farauta akan ta tafi ta kamo ta, wa zakarta ismallahi, kuma ka faɗi sunan Allah, fa kul ma amsaka alaika, to duk abin da wannan dabbar ta kamo to ya halatta ka ci. Qultu, sai Adiyu ya ce, wa in qatalna, ko da dabbobi na na farauta sun kashe wannan dabbar da suka farauto? Kun fahimta jama'a? Ma'ana karnuka ne da ka horar, sai ka ga gada ko ka ga zomo a daji, sai ka sakar mata waɗannan karnuka akan su tafi su kama ta. Da suka tafi suka cin mata, sai suka kama ta, sai suka kashe ta. Ma'ana da ka zo sai baka riske ta da rai ba, shi ne cewa in qatalna, ya manzon Allah, ko sun kashe dabbar farautar? Qala, sai Annabi ya ce wa in qatalna, ko da sun kashe ta, ko da sun kashe ta kaci, malam yashrakha kalbun laysa minha, matuƙar ya zamba a samu wani kare da ba naka ba ya tarayya da karanka gurin kashe wannan dabbar. Ma'ana in har karanka ne kadai to ka ci, matuƙar ba a samu wani kare, wato majhulin kare, karen da baka san shi ba, karen da ba kai ka horar da shi ba.
Ma'ana karen wani bai tarayya da naka wurin kama wannan dabbar ba. Matuƙar wani bai tarayya da karenka ba, to ka ci ko da dabbar ta mutu. Fa innaka inna ma sammaita ala kalbika, karenka kai wa bismillah, ma'ana da ka tashi sakin naka to shi kai wa bismillah. Walam tusammi ala ghairihi, ba kai bismillah akan karen da ba naka ba. Kaji ikon Allah. Ma'ana idan aka samu wani kare wanda ba naka ba, baka horar da shi ba, ma'ana majhulin kare wanda ba a san shi ba, kare ne gashi nan ba a yi tarbiyyar shi ba, ba a ilmantar da shi ba, ba a horar da shi ba, sai ya tarayya da karenka gurin kama dabbar farauta da kashewa. To yanzu tun da ta riga ta mutu kuma karenka ya tarayya da wani kare da baka san shi ba, to yanzu wannan dabbar mushe ce, bai halatta ka ci ba. Kun fahimta jama'a? Amma idan karenka ne kaɗai ya kama dabbar sai ya kashe ta, Annabi ya ce ka ci, ya halatta. A wani lafazi na hadisin wanda Muslim ne fitar da wannan lafazi ya ce wa idza arsalta kalbaka, idan ka tashi sakin karenka, fadhkur ismallah, fadhkur ismallah, ka faɗi sunan Allah. Fa in amsaka alaika, idan ya kamo maka dabbar farauta, fa adraktahu hayyan, sai ka riski dabbar da sauran rai bata mutu ba, fadhbahu, to ka yanka ta. Wa in adraktahu qad qatala, idan ka riski dabbar karanka ya riga ya kashe ta, wa lam ya'kul minhu, kuma bai ci daga wannan dabbar da ya kashe ba, ma'ana bai fara ci ba shi karanka, Annabi ya ce fa kulhu, to ka ci wannan dabba. Fa in akhadha al-kalba, fa inna akhdha al-kalba zakatuhu. Annabi sai ya faɗi wata ƙa'ida a wannan hadisi, ya ce saboda kamun nan da karen ya mata, to shine hukuncin yanka ta. Fa inna akhdha al-kalbi zakatuhu, kama ta da yayi to daidai yake da yanka ta. Don haka ko da ka riske ta ta mutu, to babu laifi, ya halatta ka ci, ya halatta, shari'a ta halatta maka. Jama'a kun fahimta? Wa fi riwayatin lahuma, a wata riwaya ta Bukhari da Muslim, Annabi ya ce fa in akala fala ta'kul, amma fa idan karanka ya ci to bai halatta kai ka ci ba. Fa inni akhafu an yakuna amsaka ala nafsihi, Annabi ya ce ina tsoron kada ya zama karen kansa yayi wa farauta ba kai yayi wa ba, ya bi dabba ne ya kama wa kansa ba kai ya kamawa ba. Don haka idan dabbar farautar ka, ma'ana karanka ya ci daga dabbar farauta, Annabi ya ce to kai kada ka ci. To wannan hadisin malamai suka ce hujja ne a wurin mafi yawancin malamai game da cewa idan har dabbar ka ta farauta ta ci daga abin da ta farauto, to bai halatta ka ci ba. Wannan shine abin da mafi yawancin malamai suke a kai, wato jumhurin malamai. An samu wasu malamai sun tafi akan akasin haka. Wasu suka ce idan dabbar farauta kamar karanka sai ya kamo wata dabba ya ci, to ya halatta ka ci. Har ma suka ce ko da tsoka ɗaya ta rage to ya halatta ka ci. Wasu suka ce a'a, idan ya ci to kai kada ka ci, kamar yadda jumhur suka tafi a kai. Wasu suka ce idan har bai ci ba shine za ka ci, in ya ci kada ka ci. Wasu suka ce in ya ci ka ci ko da tsoka ɗaya ta rage. Wasu kuma suka ce idan dabbar farautar, ma'ana dabbar da kai amfani da ita wurin yin farauta, idan kare ne ko zaki ko damusa, idan su suka ci kada ka ci. Amma idan shaho ne ko hankaka, in ita ta ci to ya halatta ka ci. To amma dai abinda mafi yawancin malamai suka tafi a kai cewa idan karnukan da suka farauto maka dabba suka fara ci, kai kada ka ci, wannan shine abinda mafi yawancin malamai suke a kai, lura da lafazin hadisin Bukhari da Muslim cewa fa in akala fala ta'kul, in ya ci kada ka ci. Fa inni akhafu an yakuna amsaka ala nafsi, Ya ce ina tsoron kada ya zan karen kansa yi wa farauta bai maka farauta ba. Ina fata mun fahimta. Wannan hadisin yana ƙara fito da ma'anar wannan aya. Don haka wannan aya da wannan hadisi suna tabbatar da hukunce-hukunce da ke da alaƙa da farauta. Don haka wannan aya tana tabbatar da halarcin yin sana'ar farauta a musulunci. Don haka farauta sana'a ce, ya halatta ya zama akwai farauta, ma'ana akwai waɗanda za su samu su mai da farauta ta zama sana'a. Sannan wannan ayar da waɗannan hadisan suna tabbatar da halaccin dukkan dabbar da dabbobinka na farauta suka kama maka ya halatta ka ci, amma da sharɗi a sa'ad da za ka saki dabbar ka ta farauta ka ce bismillah. In sun kamo da sauran rai ka yanka ka ce bismillah, sannan in za ka ci ka ce bismillah. To sannan wannan ayar tana tabbatar da kenan ya halatta yin farauta da karnuka. Wannan shine abin da mafi yawancin malamai suka tafi a kai, ma'ana dukkan jinsin kare ya halatta a yi farauta da shi, in ban da baƙin kare a wurin Imamu Ahmad. Imamu Ahmad ya tafi akan cewa baƙin kare shi ai kashe shi ya kamata a yi, don haka bai halatta a yi farauta da shi. Imamu Ahmad ya yi hujja da hadisin Muslim, hadisin da aka samo shi daga Urwatu ɗan Zubair, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa rahma, daga sahabi Abu Dharrin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: yaqta'u salatal mar'i al-muslim idza lam yakun bayna yadayhi mithlu mu'khirati ar-rahli al-mar'atu wal himaru wal kalbu al-aswad. Yaqta'u salatal mar'i al-muslimi idza lam yakun bayna yadayhi mithlu mu'khirati ar-rahli al-mar'atu wal himaru wal kalbu al-aswad. Annabi ya ce idan har ya zama mutum ya tashi yana sallah bai sanya sutura a gabansa ba, sai aka samu kare, baƙin kare ko jaki ko mace wacce ta balaga ta gitta masa tsakaninsa da suturarsa, ko kuma ya tashi sallah bai sanya sutura ba, waɗannan dabbobi ko mace baliga ko jaki ko baƙin kare gitta masa, to sallarsa ta lalace. Shi ne ma'anan yaqta'u ɗin. Kun fahimta jama'a? Suka ce yaqta'u ɗin ay yubtiluha, ɗayan waɗannan ababe guda uku yana ɓata masa sallah. Daga ciki sai Annabi ya ce wal kalbul aswad, da baƙin kare. Sai aka samu wani daga cikin almajiran sahabi Abu Dharr mai suna Abdullahi ibn Samit ya ce ya Aba Dharr, ma balul kalbil ahmar min al kalbil asfar min al kalbil aswad? Menene bambancin baƙin kare da jan kare da farin kare? Sai Abu Dharr ya ce ni ma na tambayi manzon Allah, yabna akhi, qad sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kama sa'alta, yadda ka tambaye da haka na tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bani amsa ya ce al-kalbul aswad shaytan, bakin kare shaytani. To wannan hadisi sai Imam Ahmad ya yi hujja da shi da wani hadisi na Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi umarni da kashe karnuka. Hadisin na nan a Muslim. Wata rana mala'ika Jibrilu ya nemi izinin ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sai ya masa izini, sai mala'ika Jibrilu bai shigo ba, Annabi ya yi ta jira bai shigo ba, sai da Annabi ya fita suka haɗu da Jibrilu ya ce me ya hana ka ka zo? Sai mala'ika Jibrilu ya ce ai mu mala'iku inna la nadkhulu baitan fihi kalbun wala sura, Mu ba ma shiga gidan da akwai kare ko akwai hoto. Annabi da ya bincika cikin gidansa sai ya tarar da aljaru, ma'ana ɗan kwikwiyo, jikokinsa ɗayan daga cikinsu Alhassan ko Alhussein ya ɗauko ya saka a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai umarni da a fitar da karen, ya umarni da a bi Madina a kashe dukkan karnuka. Sahabi Abu Dharr ya ce har mukan bi kwararo kwararo, lungu lungu, muna bi duk karen da muka gani sai mu halaka shi. Ya ce har sai muka ga, ma'ana mukan tadda ɗan kwikwiyo yakan bi mai shi sai mu bi mu halaka shi. To sai aka samu wasu sahabbai suka zo suka sami manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama game da me ya halattan musu. To sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga baya ya umarni da a kame daga kashe karnuka in ban da bakin kare. A ƙarƙashin wannan Imamu Ahmad yake ganin cewa dukkan farautar da aka yi da baƙin kare to bai halatta a ci ba, saboda Annabi ya kira shi da shaiɗan. Ina fata mun fahimta. Wannan aya tana da fa'idodi masu ɗimbin yawa. Daga cikin fa'idodin da ayar take karantar da mu, sauƙi da Allah Maɗaukakin sarki ya wa bayansa ta yadda Allah ya yalwata musu abaiban da ya halatta musu. Ma'ana abubuwan da suke halal to su suka fi yawa, abubuwan da Allah ya sauƙaƙa mana ya halatta mana su ne suka fi yawa, ma'ana su ne asali. Wannan yana daga cikin sauƙi da tausasawa da Allah Maɗaukakin sarki ya mana. Daga cikin jumillar abeban da Allah ya halatta akwai dabbobin da dabbobinmu na farauta waɗanda suka farauto mana. Sannan wannan aya tana tabbatar da karantar da horar da karnuka, suka ce yana kasancewa ne da al'adar mutane, wato abinda malamai suke cewa urfun nas, al'urf. A al'adar mutane me ake ɗauka a matsayin horo ko ilimi da za a ilmantar da dabbobi. To sannan wannan aya tana tabbatar da ya halatta mutum ya riƙi kare, ma'ana karnuka waɗanda suke da ɗayan manufofi guda uku. Ya halatta ka riƙi kare da manufar farauta. Wannan aya tana tabbatar da halaccin haka. To sannan ya halatta ka riƙi kare da manufar gadi, gadin dabbobi, ma'ana kare na kiwo wanda yake kula da dabbobi. Zaka ga akwai karnuka waɗanda aka horar da su game da kiwata dabbobi, su tare dabbobi, su fito da su daga gida, su kora su, su yi kiwo, su kaɗa su, su sha ruwa, su dawo da su gida ba tare da sun yi ɓarna ba. Duk dabbar da za ta fanɗare an horar da karen ya zai ya tarbota. To irin wannan karen shi ake kira da kalbu harf. To wannan aya tana tabbatar da halaccin haka. Sannan sai kalbu mashiya, wato kare wanda yake na gadi ko kare wanda yake kula da dabbobi. Ya tabbata a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man iqtana kalban, wanda duk ya riki kare, ba nan iqtana din ittakhadha kalban li nafsihi, wanda duk ya aje kare, ya siyo kare ya aje shi a gida ko ya aje shi a wani wuri, Annabi sai istithna'i ya ce illa kalba harfin aw kalba saidin aw kalba mashiyatin. Hadithin na a cikin Bukhari da Muslim. Istithna'i guda uku, in banda karen farauta, da kare da ke gadin dabbobi, da kare da ke gadin hatsi ko gona. Annabi ya ce to duk wanda ya riƙi kare ba da ɗayan waɗannan manufofi guda uku ba, Annabi ya ce fa inna ma yunqasu ko yanqusu min ajrihi kullu yawmin qiratan. Ma'ana a kullum to ana rage ladan aikinsa gwargwadon girman ƙiraɓi guda biyu. Ma'ana duk wanda ya aje kare ba da ɗayan waɗannan manufofi guda uku ba, to kaji kullum ana rage maka lada na ayyukanka. To me kake tunani idan baka da ayyukan alkhairi? To kaga akwai matsala ke. Don haka wannan ayar tana tabbatar da halaccin riƙar karen farauta ko? To sunna sai ta ƙaro da kalba harfin da kalba mashiyati.
Wannan na daga cikin wuraren da sunna takan zo da ƙarin hukunci akan wanda Alƙur'ani ya zo da shi, wanda wajibi ne musulmi su karɓa. Ma'ana idan Alƙur'ani ya zo da wani hukunci, sunna tana iya ƙarawa. Yadda ya wajaba a karɓi hukuncin Ƙur'ani, to haka ya wajaba sunna in ta yi ƙari a karɓi hukuncinta. Kaga nan Allah Maɗaukakin sarki yana magana ne game da karnukan farauta ko? To amma sai hadisi ya ƙaro da karen da ke gadin gona, kalba harfin, da karen da ke gadin dabbobi, kalba mashiyatin. To yanzu sai ka ce waɗannan manufofi guda uku su kaɗai ne ya halatta ka riƙi kare don su. Amma duk wata manufa da za ta sa ka aje kare a gida kana ci da shi, to ka sani kana ci da shi yana cinye maka kuɗi, sannan ana rage maka lada daga cikin ladan ayyukanka. Don haka ayar tana tabbatar da jawazu iqtina'il kalbi lis-sayd wal mashiya. Sannan wannan aya tana tabbatar da tsarkin abin da kare ya kama. Ma'ana idan kare ya kama abu da bakinsa, to in dai karen farauta ne da aka ilmantar da shi, to wannan bakin nasa mai tsarki ne. Kun fahimta jama'a? Don ya tabbata a hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza walagha al-kalbu fil ina'i ko fi ina'i ahadikum, a wani lafazi Annabi ya ce faghsiluhu sab'an ulahunna bit-turabi, a wata riwaya ukhrahunna, a wata riwaya ihdahunna, a wata riwaya Annabi ya ce wa affiruhu thaminata bit-turabi, a wata riwaya ulahunna ko ukhrahunna. Wannan hadisi malamai sai suka ce hujja ne akan bakin kare najasa ne. To sai na ce wannan ayar tana cire karen farauta wanda aka ilmantar. Ma'ana kaji inda ilimi hatta a dabbobi yake da daraja. Ilimi hatta ga dabbobi yana bambanta dabba mai ilimi ya ɗaukaka ta akan dabba wacce take ba ta da ilimi. Saboda Allah ya halatta abin da dabbobin suka kama, to yana nuni akan bakin su mai tsarki. Ina fata mun fahimta. Allah ya ce fakulu mimma amsakna alaikum wadhkuru smallahi alaihi. To sannan wannan aya ta tabbatar da ishtiraq at-tasmiya inda irsai al-jawari. Sharadi ne a lokacin sakin dabbar farauta ka ce bismillah. To sannan wannan aya tana tabbatar da ya halatta duk abin da dabbar farauta ta kama ya halatta a ci, sawa'un ta kashe shi ko bata kashe shi ba. In ta kashe shi ya halatta a ci, in bata kashe shi ba ka riske shi da sauran rai, to ya halatta ka yanka shi sai ka ci. Matuƙar wannan dabbar da ka saki taka ce, dabba ce wacce take ka ilmantar da ita. To sannan wannan aya tana tabbatar da idan har dabbar ta ci bai halatta ka ci ba. To sannan wannan aya malamai sun yi hujja da ita game da ko ya halatta a sai da kare, ko ya halatta a sai da kare a ci kuɗin. A cikin hadisi dai Annabi ya ce samarul kalbi khabithun wa mahrul baghi khabithun wa hulwanul kahin. Ma'ana Annabi ya haramta cin waɗannan ababe guda uku. Akwai kuɗin karuwa, sannan akwai kuɗin boka, wanda ya boka ko tsafi ya tsafi aka ba shi kuɗi ya ci, Annabi ya kira wannan khabith, bai halatta ba. To sannan sai kuɗin kare. To ko ya halatta a sai da kare? Malamai suka ce wannan ayar hujja ne akan halaccin sai da alkilabul mu'allama. Ku kiyaye da kyau, karnukan da aka horar ko dabbobi da aka horar, wannan aya an yi hujja da ita akan halaccin a iya cinikinsu a sayar, a iya cin kuɗin, ya halatta. Saboda yanzu ka kai tambaya ta yaya za a yi a samu dabbar farauta sai in an horar da ita. Don haka kare wanda aka horar ya halatta a sai da shi, ya halatta a karɓi kuɗin shi. Ka karanta tafsirin Al'allamatu Sa'idi, ƙarƙashin tafsirin wannan aya daga cikin fawaid ɗin da ya tattauna akwai wannan. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. La'akari da lokaci sai mu kwana a nan.
Gobe in Allah ya kai mu sai mu dan tattauna game da fawaid din a taƙaice, sai mu dora mu ci gaba daga inda muka kwana insha Allah. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, ya shiryar da zurriyar mu. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta wa iyayenmu, ka ji kan malamanmu. Ya Allah, muna roƙonka ka shiryar da mu, ka shiryar da zurriyar mu, ka rufa mana asiri duniya da lahira. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.